To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani sojan Nijar ya fito cikin ɓacin rai, inda ya aika ma 'yan ta'adda zazzafan saƙo bayan sun yi alƙawarin cewar za su kawo wani mummunan hari a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, yau kusan kwana 3 kenan 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari a ƙasar Mali. To bayan wannan hari da aka kai, daga baya kuma an ga wani sabon faifan bidiyo ya fito yana yawo na 'yan ta'adda wanda suka ɗauki alƙawari cewar lalle Janaral Tchiani ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan ƙasa, sannan su ma talakawan lalle su kwashe ina su ina su su bar wannan ƙasa. In ba haka ba, wa'innan 'yan ta'adda za su zo su yaƙe su. Kuma irin wannan fayafayen faifan bidiyo ba wai guda ɗaya ne kawai aka gani a kafafen sada zumunta ba, a'a, sun fita kala daban-daban. Kuma duk wannan barazanar da su wa'innan 'yan ta'adda suke yi, kowa ya san cewar barazanar banza ce, babu wani abu da za su iya. Ni na tabbatar da a ce yanzu sun san cewar za su iya kashe jama'an Nijar gabaki ɗaya, su ƙwace mulkin ƙasar, lalle za su aikata. To amma kowa san cewar Janaral Tchiani soja ne, ingantaccen soja, kuma soja ne wanda kwata-kwata bai san tsoro ba. Kuma ni na tabbatar tun daga ga kamar yadda wani ya mai da martani, ƙungiyar ECOWAS kaga bata ba Janaral Tchiani tsoro ba. To ni ina ganin wannan ɗan ta'adda da ya fito yana wannan barazana da kuma ire-irensa, ni ina ganin su ba su isa ba lalle su ba Janaral Tchiani tsoro. Domin shi kanshi wannan sojan da za mu sa muku faifan bidiyonsa ya ce lalle wannan ɗan ta'adda in ya isa ya faɗi inda yake, ya ce lalle shi ma zai ja zuga kuma za su tunkari ko ina ne domin su je su fito na fito da wa'annan 'yan ta'adda a yi ta ta ƙare. Kuma irin wannan ƙoƙarin da sojoji suke nunawa ko da wani lokaci, ni na tabbatar da su 'yan ta'addan nan sun isa, kamar yadda sojojin nan suke fitowa su alfahari cewar lalle su faɗi inda suke, su sun yadda sojoji za su yi ƙungiya su je har daji, in a daji suke, in ma wani guri suke so a je a haɗu, lalle a je a haɗu. Inda ce 'yan ta'addan nan lalle ba matsorata ne ba, ni na tabbatar da tuni sun ware gurin da za a je a haɗu da wa'innan sojoji na kowace ƙasa ne domin a haɗa a buga a tabbatar shin wane ne ya fi ƙarfi tsakanin wa'innan 'yan sanda da kuma sojojin, tsakanin waɗannan 'yan ta'adda da kuma sojojin gwamnati. To amma da yake lalle kowa san cewar 'yan ta'addan nan matsorata ne, duk wani hari da zaka ga sun kawo lalle suna mamaya ne, sai sun tabbatar da cewar mutane hankalinsu ya koma akan wani abu na daban. A lokacin za ka ga sun kawo hari, kuma harin da za su kawo za ka ga suna kawowa ne kan talakawa sai su gudu. Kuma ko sojoji ne, mafi yawanci idan ka ga 'yan ta'addan nan sun kawo hari sun samu nasara akan su, to za ka ga fa sai sun tabbatar da cewar sojojin nan kila suna tafiya akan hanya ne, ko kuma su mamaye su, su aje musu bama-bamai, wayannan sojojin su taka, sannan sai ka ga sun fito cewar suna murna sun samu nasara akan sojoji. Amma ni na tabbatar ba wai ma sojojin Nijar ba, ai ko sojojin Najeriya da dama suna fitowa suna yin magana a kafafen sada zumunta, wayannan 'yan ta'adda lalle in su sun kai lalle 'yan iska ne, su faɗa inda suke kuma sojoji su zo su same su a wannan guri. Amma kuma ba sa iya faɗa, sai dai kawai su fito a kafafen sada zumunta su dinga cika baki cewar lalle za su kai hari guri kaza ko za su kama sojoji su musu kaza. Irin wannan ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Idan ba ku manta ba, a ƙasar Najeriya kwanakin baya ai haka ta faru, inda 'yan ta'adda suka matsa a jihar Zamfara, sannan kuma aka ɗibi jami'an sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai a kai wannan yanki. To amma 'yan ta'adda ganin cewar sun ka saba kama jami'an tsaro su kashe su, kawai ganin ana tara wannan sojoji, take yanke shugaban 'yan bindiga a wannan lokaci wanda ake kira da Adamu Aleru, inda ya tattaro 'yan bindiga sama da mutum 1000, inda ya ce lalle a zo a kashe wayannan sojoji da 'yan sanda, wanda kuma take yanke suka zo wajen sojojin nan, inda aka yi musayar wuta tsakanin su, wanda kuma a ƙarshe a wannan lokaci lalle sojojin Najeriya suka nuna musu cewa lalle su mazaje ne, inda lalle aka ragargaji 'yan bindigar nan aka kashe su da dama, wanda a lokacin shi kanshi Adamu Aliero akwai ɗan babban ɗan ɗansa wanda yake ɗan ta'adda ne a wannan lokacin, lalle shi ma aka kashe shi. Wanda kuma ni ina ganin sun da aka yi musu wannan mummunan kisan gillan, kaga ko da wasa gobe ba za a ƙara kawo sojoji a guri ba su ce za su zo su kama wayannan sojoji su kashe su, domin duk wannan abun da kaga suna yi su sun san cewar lalle ƙyale su ne aka yi. Amma ni na tabbatar inda sojoji za su tsaya 100% su ce lalle faɗan za a yi tsakanin su da wannan 'yan bindigan, ni na tabbatar wayannan 'yan bindigan ba Ba su taɓa kai labari ba. To amma ko da wani lokaci shi makaho sai ga lallai kamar ba a ganin sa, sai ya tabbatar da an taɓa shi ne lallai zai gane cewa lallai ana ganin sa. To amma yanzu wannan sako da shi wannan soja ya aika ma wannan ɗan ta'adda, kaga in shi yana ganin cewar lallai ya isa kuma ya da runduna mai ƙarfi, to kaga ya gaya ma inda sojoji za su je su same shi, ya ga yadda za ta ƙarke tsakanin wa'innan sojojin Nijar da kuma shi wani 'yan ta'adda. Amma magana ce zai fito wai a kafafen sada zumunta ya ce zai ma shugaban ƙasar barazana, shi ya san ƙarya ne. Wannan magana da yake faɗa ba gaskiya ne, babu wani abu da ya isa iya. Ni na tabbatar idan da a ce wani abu zai faru, to tun lokacin da aka juyin mulki a ƙasar Nijar, ƙungiyar ECOWAS lalle ta ce an ba General Tchiani wani wa'adi cewar lalle ya ƙoƙari wannan mulki ya mai da shi hannun Bazoum, kuma kaga ya ce lalle ba zai mai da wannan mulki ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. A wannan lokaci kuma lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ga cewar fa in an yi wannan yaƙin shi ma ba zai kai labari ba, wanda kuma a ƙarshe dole ya haƙura ya ƙyale. Idan ba ku manta ba, a ƙasar nan tamu Najeriya kuna kallo yanzu a ƙasar wata ƙasa can an so a yi juyin mulki, amma kuma a wannan lokaci lalle aka tura sojojin Najeriya suka je suka daƙile wannan juyin mulki. To amma abin da ya ƙara ba mutane mamaki shine sojojin Najeriya suna da irin wannan ƙwarewar da cewar lalle wata ƙasa za a yi yunƙurin juyin mulki su je su hana wannan juyin mulki. To amma kuma ga 'yan bindiga ƙasar nan tamu Najeriya sun addabe mu, kullum suna kama mu, suna cin mutuncin mu, amma kuma sojojin suna kallo, lalle an ƙi a ɗauki matakin da ya dace. Abin da zai baka haushi, duka ba su wuce kwana 2 ba yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya magana cewar lalle shi ɗan siyasa ne wanda yake kuma ya ce lalle rigimamme ne, mutane suna so su yi amfani da matsala ne na rashin tsaro wanda suke so lalle su tabbatar da cewar lokacin zaɓe an kada shi, inda ya ce to lalle hakan ba zai karya mai gwiwa ba, kuma zai fito takara kamar yadda kowane ɗan siyasa yake fitowa, kuma ya nuna cewa in Allah ya so ya da shine zai samu nasara. To sai dai dama mutane da dama su sani 'yan siyasan ƙasar nan tamu akwai wanda da dama ana zargin cewar inda aka zaɓe su kashi na farko, to kashi na biyu fa ko an zaɓe su ko ba zaɓe su ba suna yi amfani da ƙarfin mulki su wuce. Dama haka ta sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. To shi sa da dama kake ganin wasu 'yan Najeriya ma kwata-kwata ba su fita su zaɓe, sai su ce ai ko da ma sun fita sun zaɓe, mafi yawanci abin da suka zaɓa za a ga lalle ba shine ake ba su ba, saboda suna zargin cewar lalle ana canza musu. Wanda kuma dama ko da wani lokaci lalle kai a matsayinka na shugaba, in dai har jama'a suka ce ba su son ka, kuma lalle har kana yin wannan abin ne dan su, to lalle ya kamata kawai ka haƙura da wannan mulki. To amma abin lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan mulki ya riga ya zama musu gado, ya riga ya zama musu jinin jiki, domin dama na farko shi dai talaka har abada ba zai mulki ba. Duk wanda kaga ya fito yana neman mulki a ƙasa, to za ka ga lallai mai kuɗi ne. Shi dai talaka ko da wani lokaci gurin da yake shi dai in ka hau wannan mulki ka samu mashi da kyakkyawan rayuwa wanda zaka kula da dukiyarsa, ka kula da rayukansa, yadda irin wannan 'yan ta'adda ba za su zo su farmake shi ba. Domin yanzu wannan 'yan ta'addan misali da suka kawo hari a ƙasar Mali, ni na tabbatar da su ne suka samu nasara, to da yanzu kafafen sada zumunta ya kai da sakin bidiyoyi da cin mutunci da wulakanci da ba abin da ba za su fito su faɗa ba. Yanzu kuna fa gani gashi yanzu a zahiri wayannan mutane an kunyata su, kuma lalle sun tabbatar da cewa sun ji kunya, amma yanzu sun fito suna ta borin hauka, suna cewa lalle za su je su yaƙi Nijar, za su yaƙi Mali, za su yaƙi Burkina Faso. Wannan kuma lalle duk suna yi ne domin su tara mutane da hankali, wanda kuma a ƙarshe idan hankalin mutane bai tashi ba, ni na tabbatar hankalinsu shi zai tashi, tunda yanzu wannan hari da suka kawo lalle an musu kaca-kaca, kuma kowa tabbatar da cewa wayannan mutane sun riga sun sha wahala, kuma duk wannan kama-kama da suke lalle ba hotar da taɓa ba su mafita ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutanen Nijar baki ɗaya da kewaye. Dan Allah ayi partagen bidiyon ga. Dan Allah, dan Allah ayi partagen bidiyon ga. Kuna ji abin da wanga yake cewa.
Je vous salue bien. Donc, ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai, ina ji kuna da labarin jiya abin da ya faru a Mali. To, ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku, insha Allah, bi iznillah. Saboda haka ya kamata ku tattara kayan ku ku bar Nijar.
To karyarka, ka gane, baka isa ba. In kai ka cika ɗa namiji ne, fitowa za ka yi a gwada. Nijar ta fi ƙarfinka. Nijar ta fi ƙarfinka gwada. Ka gane? Wallahi, wallahi Allah.
Na rantse da girman Allah, duk ranar da aka ce ka shiga hannun sojan Nijar, wallahi sai ka yaba ya zage ta, sai ka gane baka da wayo. Kai haka ne zaka ce kana kishin Nijar?
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.